Kaga duk irin wannan sunaye, Imamul Khairi wa Rasulul Rahmati, sunaye ne da aka jin su a bakunan bayan Allah Tabaraka wa Ta'ala, wanda suke ganin manzala ya cancanci wannan sunan, a ambace shi da wannan sunan. Babu wata ka'ida fa. Kullum abin da ake ruɗa mutane da shi, saboda an san ƙaunar mutane da manzala sallallahu alaihi wasallam, an san yadda mutane suke da san tamassuki da manzala sallallahu alaihi wasallama. To shine wato ka san an tashi kama ka, wato ta inda aka san wayanka bai da yawa, ta nan ake shigowa. To tunda an san jama'a dangane da manzala sallallahu alaihi wasallam ba su da wayo, da zarar an ce manzala, an ce an ɓaci manzala, mutum suranda yake, sai a shigo a ce duk abin da manzala bai yi ba kar ka yi. To kai kuma sai ka ji abin kamar dai ya kamata haka a yi hakan, saboda an dangana da manzala sallallahu alaihi wasallam. Ashe fa wannan ake ma, ashe fa wannan ake ma, a ce duk abin da manzala bai ba kar ka yi, duk abin da bai zo daga manzala sallallahu alaihi wasallama ba kar ka yi. To wato irin abin nan ne ya kamata a baka tunani, ka ɗan yi tunani, me hikimar wannan magana? Yanzu kai a matsayinka na musulmi wanda Allah ya wajabta ma imani da manzo Allah, Allah ya wajabta ma san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to ka shirya yanzu abin da ya rage ma bin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To yau ka tambaya yana ina, aka ce ai yau shekararsa dubu da ɗari kusan biyar da rasuwa. Kai kuma duk ka haɗa kayanka cewa shi aka ce ka nemo ka bi, sai aka ce ma to yanzu shekararsa 1500 da rasuwa. To wace tambaya za ka yi nan gaba? Sai ka ce ka fasa? Eh? A in kana da hankali to shi kenan, tun da bayan da Allah akwai wanda ya yi zamani da shi a cikin ku, ya ga yanda yake, ya ji abin da ya faɗa, ni ya gaya mu. Aka ce ina su ma yanzu zan shekara 1400 da tafiyarsu. To ina waɗanda suka gansu? Ba sa nan. Ina waɗanda suka ga wa'yancan? Ba sa nan. A yanzu aiki bai ƙare ma ba ko? Ka dinga bin diddigi, sarƙa bayan sarƙa, sarƙa bayan sarƙa, har sai ka gama da wannan. Misali wannan shi ya ga wannan, wannan ya ga wannan, wannan ya ga wannan, wannan ya ga wannan, wannan ya ga, har aje kan shi. Kuma ka tabbatar da suka cikakkiya ce. Shikenan ka riƙe wannan, ka riko haccan ko? A an kace a tuna duk kuma abin ta ba ma guje ya ce wani ya je ya ce abin da jita jita ne a shi ma. In ka ce a kuma duk ban yi da ku ba, to da wa ka yadda? Mutumin da zai haɗa kai yanzu ya ce ma saki kowa ka kama manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ai magana da daɗi ko? To amma ya za a yi haka? Ya gaya ma yanda za a yi haka. Saki kowa kama Annabi sallallahu alaihi wasallam, masha Allah, haka aka ce mana. To amma ya zan in haka? Kamar mutum ne ya nuna ma hawa na 30 ya ce can za ka hau, ba tsani, ba lifta, babu bene, ba ai dai ka ce to zo taimaka min ko in ga yanda za ka. A su malamai ba su ake bi ba, a'a, ana bin ajiyar mazala ne take hannunsu. Kayan da mazala Allah ya aiko shi da shi, an ce gaba ɗaya kayan suna wajen wannan. Kayi rashin wayo ka ƙyale shi, ba sai ka je ka san ma ba. To shine kawai ma'anar bin malamai. Wanda ko ya ce ma saki kowa ka manzala sallallahu alaihi wasallama, to ne ma yake mai da kai wani zo mu tafi kawai. Amma in ya san da hankalinka, ai ya san zaka mai tambaya to ya zan yi. Shi fa da yake ta kadari ne, shi abin da yake so shi zaka kama ka riƙe manzo Allah. Domin abin da yake so shine duk abin da ya gaya maka yadda. Tunda da ya manzo Allah baya nan ko? To shi da ya gaya ma yanzu ka saki kowa ka manzo Allah, in ka ce haka ya lagata wala, zai ce hashi? In ko ya ce hashi sai ka kaɗe rigar ka tashi ka tafi ko? Tunda zama a gaban sa bai da fa'ida. In dai ce a ni nake gaya ma, ce to ina zuwa, shi kana kama hanya kai tafiyar ka. Ha dole ba yanda za ka yi. Allah bai kaddara ka zama almajiri a makarantar da manzo Allah ya buɗe ba, sahabbai ya kaddarawa, kai kuma baka zo cikin su ba. Suka wuce tabi'ai suka zo, baka zo cikin su ba. Tabi'i tabi'i suka zo, baka zo cikin su ba. Ai haka zaka haƙura ka zauna a class ɗin da Allah ya aje ka ko? In ka ce ba za ka yi wannan class ɗin ba, ai kaga ka jawo kanka matsala. To saboda haka su malamai sun san yanda ake gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suna fahimtar maganar manzo Allah, suna fahimtar maganar waɗanda suka ji maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
In an ce kaza, sun san abin da ake nufi. In an ce kaza, sun san abin da ake. Maliku radiyallahu ta'ala yana zaune a cikin masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, a jikin kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam, inda sai na Umar yake zama ya shari'a, nan Maliku yake zama. Shekara 40 yana zama a wannan wajen inda sai na Umar yake zama ya karanta. To shi sai da ya zauna wajen shekara 40, har magana yake duk duniya ba wanda maganarsa ba za a bincika ba, a ga ta ɗauka, a ga ta ajewa. Ya ce sai mai wannan kabarin, sai ya nuna kabarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma ai kaga bai nuna cewa ni kar ku ji tawa ba ko? A irin wannan maganganun da suke fitowa daga bakin malamai, ai su ne ake zuwa wajen malamai don aji. Yanzu inda bai faɗi haka ba aji wannan magana? Amma ya ce kowane mutum in yi magana za a iya aunawa, a ɗauki ta ɗauka, wacce ce za a ɗauka, wacce ta dace da maganar manzo Allah. Abinda Shehu Tijjani ya ce, a ƙawalul ulama'i kulluha baɗilatun illa ma kana mustanidan ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Haka Shehu Tijjani ya ce duk zantukan malamai gabaki ɗayan su ɓatattu ne, sai maganar da aka dangana daga manzo Allah. Amma duk maganar da ba a dangana zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to komai kyanta in ka ce ban yadda ba, ya sunanka? Za a ce ka kafarta? Amma in ta manzo Allah ce ka ce baka yadda ba fa, ai kaga ba zance ko? Yawwa. To magana cewa duk abin da manzo Allah bai yi ba kar ka yi, to wasa ake da hankalinka kawai. Domin nan take shi mai magana ya yi abin da manzo Allah bai yi ba, kuma so yake ka yadda.